Tsaya ka duba za ka ga su ISWAP wata daular musulunci ne da take lardin a yammacin Afirka.
To.
Za ka ga kuma ita Boko Haram wata ƙungiya ce masu tsatsauran ra'ayi wanda suke a ɓangaren Arewa maso gabashin Najeriya, wanda su ISWAP a ɓangaren a Boko Haram ne aka samu ɓangaranci tsakanin su, suka buɗe wata ƙungiya ta ita ISWAP ɗin, suka yi wata yarjejeniya tsakanin su a 2016 wanda a tsakanin su Suka ƙulla wanda za su koma zuwa ga ƙungiyar musulunci ta ISIS don su ci gaba da ta'addanci.
Yarjejeniya ne ma suka yi suka ƙulla.
To a irin wannan alkawarin sai ya zamanto cewa dazukanmu na Afirka da kuma gida Najeriya sun cika da 'yan ta'adda, ƙungiya da ƙungiya, a ISWAP ne, Boko Haram ne da ISIS ɗin. Sai suka zamanto cewa kowa yana so ya zama shine shugaba a irin wannan ta'addancin. So sai ya zamanto cewa sun samu ƙarancin sansani na inda suke keɓe kansu, ya zamanto cewa kowanne yana so su ci karansu ba babbaka, kuma kowanne yana neman hanyar da zai wuce ya shiga ya ta'addancinsa, sannan ya dawo gida da kuma sakamakon da ya na ta'addanci, a misali a ce kaman kashe al'umma ne ko kuma wani cin ganima ne na wata dukiya ta makamai na ƙasar Najeriya ko kuma na tafkin Chadi, da zaka ga su Boko Haram yawancin sun fi operating a wajen Niger da Chadi da Kamaru.
Sun ci karansu ba babbaka kenan.
So saboda haka zaka ga su kuma ISWAP ɗin, zaka ga su daular su yammacin Afirka suka fi can wajen Chadi suke tsaye a gurin, saboda lokacin Idris Deby, shugaban ƙasan Chadi, ya yi bakin ƙoƙarinsa ya ga cewa ya daƙushe ISWAP, saboda su Boko Haram ɗin da suka bunƙasa shine suka sake buɗewa suka koma ISWAP. So su ne ya koro su daga cikin tafkin Chadi, ya koro su har zuwa bodan Najeriya, a inda daga baya aka ga ya rasa ransa, wanda su sun jiyo za su yi retaliating, suka harbe shi a baya, inda aka ga cewa bayan ya juya ne bullet ɗin ya fito. So saboda haka ya yi bakin ƙoƙari don ya ga ya dakushe su. To sai ka ga irin shugabanninsu kowanne yana so ya ci karansa ba babbaka, kuma kowanne yana so ya nuna cewa shine shugaba. To a inda abin ya zo aka sami ƙalubale da yawa, kamar yanzu a ɗan lokacin nan a watan Nuwamba ɗin nan da muka shiga, ko 5 ga wata ne, an kai hari a 2025 ɗin nan a tsakanin su ISWAP ɗin da Boko Haram, inda an kashe mutane 'yan ta'adda a junansu sun kai mutum 200. So wannan ya rage musu ƙarfi na ta'addanci da suke a cikin garuruwa, su fito su samu haɗin kai don su yi ta'addanci a cikin gari.